In mutum na jin yunwa, wa'azi an ka ce ka fara mai ko ka bashi abinci? Samu abin da ka bashi, hanji ne na kuka, kana wa'azi takaicin ka ma ya ji. Ka cika shi da surutu. Don haka cewa wai mallamai su su wa masu zanga-zanga wa'azi, ba wa'azi aka yi musu ba. Ku ya kamata a wa'azi, ku shugabanni. Ku yi ƙoƙari abubuwan da yaran nan sun ka lissafa, a yi ƙoƙari ku yi su da sauri. Ku zaɓi wasu muhimmai a gudanar da su, a tabbatar da gaske kuke yi, shikenan. Amma wallahi mallamai, in ba ku yi annabi sai kun sha kashi. Haushin Tinubu na faɗawa bisa kanku. Don haka ku kama bakunanku. Allah ya shirya da mu. Kan mu tafi. Amma dai ni ban ce ayi, ban ce ka ayi ba. Da mutane sun yi ta bugo min in ce matasa an ka ce, ina cikin matasa? Na wuce shekarun matasa yanzu, ni dattijo nake. Amma dai in za su yi, mune musu addu'a, Allah shi ba su nasara kuma ya sa a lafiya ƙare lafiya. To Allah ya shirya da mu. To sai hadisi na gaba, nace muku wannan hadisi hadisi ne da'ifi ko? Na yi fashin baki ne. To, ya ce wa taqaddama ba'da zalika, sashin wannan hadisin ya gabata fi ikramil ulama, cikin babi mai bayani game da falalar girman malamai. To wannan hadisi duk da yake gaɓoɓin dukkan suna da kyau, amma wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Cikin isnadinsa akwai wani nan Layth ibn Abi Sulaim. Layth dan Abi Sulaim, shi wannan Laythu da'ifi ne, akan sa an ka ce wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisin mu na gaba ya ce wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala baitin fihi nafarun min Quraish fa akhadha bi udadatay al-bayt babi fa qala hal fil baiti illa qurashi? Qalu la, illa ibn ukhtin lana. Qala ibn ukhtil qaumi minhum. Thumma qala inna hadha al-amra fi Quraish ma idha isturhimu rahimu wa idha hakamu adalu wa idha aqsamu iqsatu faman lam yaf'al dhalika minhum fa alayhi la'natullahi wal mala'ikati wan nas ajma'ina. Rawahu Tabarani fi Sagir wal Awsat wa ruwatuhu thiqatun. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Abu Sa'id al-Khudri, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Sa'id ya ce qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala baitin, manzon Allah ya tsaya inda wani ɗaki. Annabi yana tafiya sai ya tsaya bakin ƙofar ɗakin. Fihi nafarun min Quraishin, cikin ɗakin nan akwai wasu jama'a na Quraishawa, mutanen Makka kenan ko? Cikin ɗakin akwai wasu mutane Quraishawa. Fa akhadha, sai manzon Allah yayi riko bi udadatayil babi, da gaɓoɓin ƙofa. Yanzu ga ƙofa can, ƙofa passage inda ake bi, ba nan ne ƙofa ba, ba tana da gaɓoɓi ba guda biyu? Sai manzon Allah ya zo bakin ƙofar ɗakin sai ya riƙa wa gaba, ya riƙa wa gaba ta ƙofa. Zai yi magana da mutanen da ke cikin ɗakin. Kaga bai shiga ba, ya tsaya bakin ƙofar ɗakin sai ya yi riƙo bi udadatayil babi, da gaɓoɓi, wannan gaba da wannan gaba. Muna tare? To, faƙala, sai annabi ya ce hal fil baiti, cikin wannan ɗakin akwai wani illa ƙurashi, wanda ba ƙuraishe ba? Ya kalla ya ga duk Ƙuraishawa ne. Sai ya ce cikin ɗakin nan akwai wani wanda ba ƙuraishe ba? Faƙalu la, sun ka ce a'a ya manzon Allah, dukkan mu Ƙuraishawa muke, illa ibn ukhtin lana, sai dai ɗan ɗan ƴar uwanmu, sai mutum guda wanda ƴar uwanmu ita ta haife shi. Kenan mu kawunnan yansa ne. Ya nuna kenan shi wannan ɗan namu ubansa ba Baƙuraishe ba ne, uwarsa ita ai ƴar uwanmu, ita abba Ƙuraisha. Muna tare? To shi in dai akwai wanda ba Baƙuraishe ba sai shi, amma saura duka mutanen ɗakin Ƙuraishawa ne. Ƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ibnu ukhtil qaumi, ɗan ɗan ƴar uwan mutane, minhum, ai cikin su yake. Ɗan ɗan ƴar uwan mutane, yanzu kana da yayarka ko ƙaunarka ta yi aure wani wuri, ta haifi ‘ya'ya, me matsayin ‘ya'yan nan gare ka? ‘Ya'yanka ne, in dai ɗiyan ƙwarai ne, kai ɗan uwan mahaifiyarsu ne, suna fatar wani sheri ya same ka? Madalla. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ba matsala, ibnu ukhtil qaumi, ai ɗan ɗan ƴar uwan mutane, minhum, yana cikin su.
Kaga ashe kenan nasaba ba sai ga uba ba, har daga uwa. Muna tare? Dan ɗan ƴar uwan mutane, ƴar uwanmu in ta yi aure wani wuri ta haifi ƴa, to ƴaƴan na ai suna cikin mu. Domin ba za su so duk wani abu ya same mu, matsayin mu na kawunnayensu. Muna tare? To kaga wannan za mu ga wautar waɗannan da annan suna kira, arnan nan da annan suna kira, wai Hausawa su tayi su yi faɗa da Fulani. Akwai wauta cikin maganar su ko babu? Mutum na faɗa da kawunsa? To, Fulani sun cuɗanya da Hausawa, sun yi aure cikin Hausawa kuma an haifi 'ya'ya. Su ma Hausawan sun cuɗanya da Fulani, sun yi aure cikin Fulani kuma an haifi 'ya'ya. To, wa zai faɗa da wani? Kai Bafulatani in ka, kai Bahaushe in ka ce kai faɗa da Bafulatani, kawunnayinka, uwarka Bahausa ce. Don haka, uwarka Bafulatana ce. Don haka kawunnayinka duk Fulani ne. Yanzu wani arne annan na iza haka zo ka kashe kawunnayinka don ya maishe ka wawa. Shi, ka ce mai shi ya je ya kashe nashi kawunnaye tukun, kafin ya ce kai ka zo ka kashe naka. Muna tare? Hausawa sun yi aure ga Fulani ko ba su yi ba? Sun yi aure. Kuma ga su nan an hayayyafa. Su ma Fulani sun auro ga Hausawa. Kuma an hayayyafa. Don haka yanzu ma raba Fulani da Hausawa ma abu ne wanda yake mahalun, bai ma yiwuwa. Don za ka iskan ma uwa Bafulatana, uba Bahaushe, ko kuma uba Bafulatani, uwa Bahausa. Shikenan. To, ƴaƴan da suka haifa me ake kiransu? Hausa Fulani. Na ji wata zakkan mace tana cewa ba wani yare Hausa Fulani. Ƙarya kike yi, akwai Hausa Fulani. Kuma ko kike san akwai Hausa Fulani. To Allah ya shiryar da mu. Don haka wannan huɗuba huɗuba shedan ce. Cewa Hausawa ta su yi faɗa da Fulani, babu faɗa. Ko babu komi da Hausawa da Fulani duk meye addinin su? Musulunci. Musulunci ya yadda kai faɗa ɗan uwanka musulmi. Ba wai Hausa Fulani da abu guda ba, daidai da Tibi. Tibi yana da alaƙa da Fulani, yana da alaƙa da Hausawa. To ko Tibi ya musulunta ya zan ɗan uwanmu, matsayinmu kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Don haka waɗannan maganganu maganganun banza ne. Mun yi Allah wadare da su. To Allah ya shiryar da mu. Sai annabi ya ce ba matsala, ibnu ukhtil qaumi, ɗan ɗan ƴar uwan mutane min ai daga cikin su yake. Kaga ya nuna dai yanzu wata magana annabi ke so ya faɗa mu Qurayshawa. Sai annabi ya ce cikin ɗakin nan akwai wanda ba Qurayshe ba? Sun ka ce a dukkan mu Qurayshawa ne illa yaron ga ɗaya ɗan ɗan ƴar uwan mu adda haihuwarsa. Ya ce a babu komai, yana cikin ku. Ibnu ukhtil qaumi minhum. Muna tare? Thumma qala, sannan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce inna hadha al-amra, lalle wannan al'amari, wani al'amari na shugabanci, wannan al'amari na shugabanci fi Quraish, yana cikin Quraish, yana ga Qurayshawa, ma'ana haƙƙi ne ga Qurayshawa. Baya halatta in ga Qurayshawa a ba wani shugabanci sai su. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku diba muna khalifofin nan na manzon Allah, akwai wanda ba Qurayshi ba cikin su? Sayyidina Abubakar wani iri ne? Ba Qurayshi ne. Sayyidina Umar fa? Ba Qurayshi. Uthmanu fa? Ba Qurayshi. Haka Ali, duk Qurayshawa ne. To me kuskuren da an kai? Ya ba wani kuskure. Illa waɗanda ba su son gaskiya. Sai ya ce, inna hadha al-amra, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lalle wannan al'amari na shugabanci fi Quraishi, yana nan cikin Quraysha, ma'ana yana ga Qurayshawa. Ma idza sturhamu, amma da sharadi. Ma matuƙar idza sturhamu, in an nemi su tausaya, rahimu, suna tausayawa. Su wane ne shugabanni? Qurayshawa. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma sai annabi ya sa sharadi. Yace inda ake la'akari da shugabancin su, in ya zan in an ka nemi su tausaya suna tausayawa. Kaga ashe kenan duk wani shugaba da wani mutum da Allah ya ba shugabanci, to an nemi ya tausaya ga talakawansa. Wa idza hakamu, kuma in sun kai hukunci, adalu, suna adalci. Wa idza aqsamu, kuma in za su raba abin rabo, aqsadu, nan ma suna yin adalci. Alqistu shine adalci. Wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitina. Kuma in sun ka raba abin rabo, aqsadu, suna adalci. Kaga waɗannan su an ka nema kenan, yana cikin abin da an ka nema ga shugabanni, su tausaya ma talakawa, su yi hukunci da adalci, sannan In za a rabo kuma su yi duk abin da an na rabo na dukiyar al'umma, a raba da adalci, kada a nuna here-here. Muna tare? Sai annabi ya ce, fa man lam yaf'al dhalika min, duk wanda bai aikata hakan gaba daga cikin su, su suwa? Su shugabannin waɗanda Allah zai ba shugabanni, su Qurayshawa wanda za su yi shugabanci. Duk wanda bai tausaya ma talakawan da an ka bashi kalihu ba, sannan bai yi adalci ga hukuncinsa ba, sannan in ya zo rabo yana here-here, bai adalci wurin rabo. Fa man lam yaf'al dhalika min, duk wanda bai aikata haka ba da cikin su, fa alaihi la'natullah, tsinuwar Allah ta tabbata gare shi. Subhanallahi. Wal mala'ikati, da tsinuwar mala'iku, wan nasi ajma'in, da tsinuwar mutanen duniya gaba ɗayan su. Duk mun tsine mai albarka. Yace rawahu Tabarani fi Sagir. Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisin cikin littafin sa Mu'jamul Sagir wal Awsat da Mu'jamul Awsat. Wa ruwatuhu thiqatun, marwayatan wannan hadisi amintattu ne. Haka yake, wannan hadisi ne sahihi kan tagarya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Don haka yau mun jiya ko su adda haƙƙin shugabanci? Qurayshawa. To su ko in Allah ya ba shugabancin, me an ka nema gare su? Su tausaya ma talakawansu. In za su hukunci, ayi da adalci, ayi hukunci da littafin Allah, ba da constitution ba. Sannan kuma in za a rabun dukiyar baitul mali, ayi da adalci shi ma. Muna tare? In ba su yi haka ba, in shugabanni ba su yi haka ba, tsaye da adalci, sun kai hukunci da adalci ba, sun ka tausaya ma talakawa, tsinuwar Allah da ta mala'iku da ta mutanen duniya duka ta tabbata gare su. To faɗi wanne bala'i za ku aza musu wanda ya wuce wanga da suke ciki ne? To Allah ya tsare mu. Kuma kun ga hadisin ma hadisi ne sahihi. Allah ya shiryar da mu. Don haka duk shugaban da bai adalci ba, wannan la'ananne ne, in ji wa? In ji manzon Allah. Amma ba za mu ce wani Allah ya ɗebe ma albarka ba, a'a, muna magana in a general term. Haka annabi yayi, haka mu ma muke yi. Duk shugaban da bai adalci ba, wannan la'ananne ne. Duk shugaban da bai hukunci da adalci, bai hukunci da littafin Allah, wannan la'ananne ne. Ina fatan kun fahimta. Duk shugaban da bai tausaya ma talakawa, wannan la'ananne ne. Ga hadisi. Muna tare? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala, kunna fi baitin fihi nafarun min al-muhajirin wal ansar, fa aqbala alaina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, faja'ala kullu rajulin yuwassi'u raja'a an yajlisa ila janbihi, thumma qama ila al-babi fa akhadha bi udadatayhi fa qala, al-a'imma min Quraish, wa li alaykum haqqun azimun. Waliya, waliya ne ko wali? Waliya alaikum haqqun azimun, wa lahum dhalika ma fa'alu thalathan: idha istarhamu rahimu, wa idha hakamu adalu, wa idha ahadu wafaw. Faman lam yaf'al dhalika fa alayhi la'natullahi wal mala'ikati wan nas ajma'in. Rawahu at-Tabarani fil Kabir bi isnadin hasanin wal lafdhu lahu, wa Ahmad bi isnadin jayyidin, wa taqaddama bi lafdhihi wa Abu Ya'la. Wa rawahu Ibn Hibban fi sahih mukhtasaran min hadith Abi Hurairah, wa taqaddama hadithun bi nahwihi li Abi Barza, wa hadithun li Abi Musa fil adl wal jawr. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Anas dan Malik, yadda Allah tabbata gare shi. Anas ya ce, kunna fi baitin, mun kasance cikin wani ɗaki, fihi nafarun, cikin ɗakin nan akwai wasu jama'a, minal muhajirin wal ansar, daga muhajiruna da lansaru. Tau, muhajiruna da lansaru, meye matsayin su? Musulmi. Musulmi ne ko ba musulmi ba? Musulmi ne. To bayan zaman su musulmi kuma ga wani suna an yi musu. Kuma wannan sunan tun zamanin manzo Allah yake. Almuhajiruna daban, akwai musulmi muhajiruna, akwai musulmi al'ansar. Haka yake ko ba haka yake ba? Ashe dangane da wannan kuma hadisin za mu ji insha Allah, hadisi ne sahihul lagairi, ya tabbata. Ashe bayan musulunci, bayan ni Bello musulmi, ya halatta in sa wani suna ko bai halatta ba? Kamar ni Bello musulmi ɗan Izala. Ya halatta ko bai halatta? Ko in yi tsayi na ɗaya ga musulunci. Ya halatta in zama ɗan Izala ko bai halatta ba? Ya halatta.
Kamar yadda ga su duk sahabban manzon Allah, mi sunansu? Musulmi. Amma kuma cikinsu an ka samu muhajiruna. An yi suna ko ba a yi suna ba? An ka samu lansaru, ƙungiya ta muhajiruna, ƙungiya ta lansaru. Sai ka ce mini, to tun da ka ce ƙungiya ce, waye shugabanta? Zamanin manzon Allah kaka tunani ai wani shugaba ga manzon Allah zanne. Yau inda akwai manzon Allah, akwai buɗe baki ya ce shi shugaba ne? Ha! Manzon Allah ai shugabansu. Muna tare? Amma makasudi shi an yi wasu ƙungiyoyi ko ba a yi ba? Yanzu duk musulmi ne, dukkan su musulmi. To daga cikin musulmi ga muhajiruna, daga cikin musulmi ga lansaru, kuma duk musulmi ne. Don haka me illa in nace ni Bello ɗan musulmi, ɗan Izala? Me illa? Ba ga ana cewa Ahlus sunna ba, shi ma ba suna ba ne Ahlus sunna. Don haka ni gaskiya ban ga laifin yin ƙungiya ba, in dai manufofin ƙungiyar nan manufofi ne na ƙwarai. Ba ƙungiya an laifi ba, kamar yadda malamai ke cewa ƙungiyanci shine laifi. Ƙungiya ba ta da laifi. Yanzu kamar ƙungiyar Izala. Meye manufar ƙungiyar Izala? Manufarta yana na an dunkule cikin sunanta. Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Jama'a waɗanda sun ka taru domin su gusar da bid'a, su tsaye da sunna. To haɗuwa abai da kyau, wani abai da kyau cikin ayyukan ga? A gusar da bid'a abai da kyau, ko tsaye da sunna abai da kyau? To me illa? A inda illa ɗaya take sai ya zan kuma an karkace mu wannan manufar. Shi ya illa. Wanda yake kuma shi, yanzu ba ga musulmi nan ba. Akwai musulmin da an ka yadda mai sha giya? To akwai mashaya giya cikin musulmi ko babu? To sai ka ce musulunci ba na ƙwarai na ba tun daga musulmi masu shan giya. Musuluncin ne yasa sun ka sha giya? Don haka in ka ga ɗan Izala ya yi ba daidai ba, ya aikata wani aiki na bid'a, ba Izala ta koya mai ba, wannan ya karkace. In ka ga ɗan Izala ya bar wata sunna wadda yana da iko aikata ta, ba Izala ta sa shi barin sunnan nan ba, karkata ce ta daga gare shi. Kun ba mu ganin laifi tunda ba ma'asumi ba ne. Don mun ce ‘yan Izala muke, shikenan babu laifi, mala'iku muke, waɗanda la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'maruna. Sannan in ba mu aikata laifi, to gafarar da Allah ya tanada buhu buhu, suwa zai wa ita, in duk mun taru mun zan mala'iku? Don ku bari mu ɗan gyawa wasu lokuta. Ina fatar kun fahimta. Wannan ra'ayina ne. Don haka ni ban ga illa bayan ka zan musulmi kuma ka zan ɗan ƙungiya kaza. Matuƙar ƙungiyar nan dai ƙungiya ce da an ka assasa da kyakkyawar manufa. Abubuwan da ake yi cikinta masu kyau ne. Amma inda ma an assasa ta ne domin a saba ma Allah, domin a ɗorin bid'a gindi, domin a turmuzu sunna, to wannan fasuhukan fasuhukan. Nesa da nesa, Allah ya kare. Muna tare? To shine ya ce kunna fi baitin, Anas dan Malik ya ce wata rana mun kasance cikin wani ɗaki. Fihi nafarun minal muhajirin wal ansar, cikin ɗakin nan akwai wasu jama'a daga cikin muhajiruna da lansaru. Muhajiruna waɗanda yau hijira da wasu garuruwa an ka zo Madina. Lansaru kuma su ‘yan garin Madina da na karɓi bakuncin muhajiruna. Fa aqbala alaina Rasulullahi, da manzon Allah ya zo inda ɗakin, sai manzon Allah ya fuskanto mu. Sai mun ka ɗauka annabi shigowa zai yi cikin ɗakin. Muna tare? Faja'ala kullu rajulin, sai kowane mutum da cikin mu ya shiga, yuwassi'u, yana ɗan buɗawa haka, yana ɗan matsawa. Idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum. In an ce ku buɗa ga wurin zama, don wasa ku buɗa, Allah zai buɗa muku. To sai kowannen mu ya shiga, yuwassi'u, yana ɗan buɗawa haka. Raja'a, saboda fatar an yajlisa ila janbi, annabi ya zo gefe na ya zo, kowannen mu sun ya kai annabi ya zo kusa gare ya zauna. Don kowannen mu ya shiga yana ɗan buɗa, ana buɗe fili don annabi, mun ɗauka shigowa ɗakin zai yi. Muna tare? Thumma qama ila al-bab, sannan sai annabi dai yayi tsayi ne akan ƙofar ɗakin, bai shigo ba. Fa akhadha bi udadatayhi, sai annabi yayi riko da gaɓoɓin ƙofar, kamar yadda nace muku ɗazu. Sai ya kama gaɓoɓin ƙofar ya riƙe, kaga bai shiga ba. Faƙala, sai ya ce musu, al'a'immatu min Quraishin, shugabanni ana zaɓen su ne daga cikin Qurayshawa. Quraysha, in ga ba Qurayshi, to baya halatta wani ya karɓi shugabanci. Muna tare? Muƙami ne wanda annabi ya tabbatar musu. Shine al'a'immatu min Quraishin, shugabanni ana zaɓen su ne da cikin Qurayshawa.
Wali alaikum haqqun azimun, ni kuma in ji manzon Allah, ni in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, alaikum haqqun azimun, ina da haƙƙi mai girma akan ku. Jama'a, Annabi na da haƙƙi akan mu ko bai da? Allah ka ba mu ikon sauke wannan haƙƙi. Yace wali alaikum haqqun azim, ni kuma ina da haƙƙi mai girma akan ku. Walahum zalika, su ma shugabanninku suna da irin wannan haƙƙi. Girmamawar da an kace ayi manzon Allah, su ma shugabanni an yi umarni a girmama su. Muna tare? Ma fa'alu thalatha, amma da sharaɗi inda an kace a girmama shugabanni, muddin sun ka aikata abubuwa guda uku su shugabannin. Na farko, idasturhamu, in an ka nemi su tausaya, rahimu, su tausaya. Ya zan shugabannin masu tausayin talakawansu ne. Na biyu, wa idza hakamu, in sun kai hukunci, adalu, su yi adalci. Suna yin adalci ga hukuncinsu. Menene hukunci? Wannan littafi ake hukunci da shi da adalci? Alqur'ani. Amma aji Qur'ani a ɗau hukunci tushe, to wannan akwai haɗari. Muna tare? Shine na biyu, wa idza hakamu, in sun kai hukunci, adalu, suna adalci. Wa idza ahadu, in sun kai alƙawari, wa fa, suna cika alƙawarin. To kenan inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni a girman shugabanni, in sun tsare waɗannan haƙoƙoƙa guda uku. Yace fa man lam yaf'al zalika, duk shugaban da bai aikata haka ba, bai tausaya ma talakawansa ba, bai yi musu hukunci da littafin Allah, bai hukunci da adalci, sannan in yayi alƙawari bai cikawa, yana saba alƙawari, to fa alaihi la'anatullahi, tsinuwar Allah ta tabbata a kansa, wal mala'ika, da tsinuwar mala'iku, wan nasu ajma'in, da tsinuwar mutane gaba ɗaya. Kaga wannan shugaba yana cikin haɗari kenan. Yace rawahu Tabarani, Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisin fil Kabir, cikin littafin sa Mu'jamul Kabir, bi isnadin hasanin, da isnadi mai kyau, wal lafzu lahu, lafazin nashi ne. Wa Ahmad, haka Imam Ahmad shi ma ya rawaito wannan hadisin cikin littafin sa Al Musnad bi isnadin jayyidin, shi ma da isnadi mai kyau. Wa taqaddama, wannan hadisin ya gabata, bi lafzi, da lafazin sa. Wa Abu Ya'la, haka Imam Abu Ya'la shi ma ya rawaito wannan hadisin. Sai ya ce wannan hadisi hadisi ne sahihul lagairi. Kaga hadisin ya tabbata ko? Daga cikin abin da wannan hadisin ke karantarwa shine shugabanni su rinka tausaya ma talakawansu. Abin da an haka samu ga shugabannin zamani yandon Allah, ina tausayi yake? Shugaban da adda mutane, mafi yawan mutanen ka yau struggling for survival suka yi, nema abin da sun ka ci. Mafi yawan mutane yau abinci ya gagare su, ba maganar abinci na ni'ima ba, irin abincin ga da ake kira a ci kada a mutu. To shi ma yau ya mutum ne da shi da matansa da 'ya'yansa sai su yi kwana 3 jere da juna ba su ci abinci ba. Shugaban da adda irin waɗannan, kuma ba gida guda ko gida biyu ko gida uku ko gida su an mafi yawa waɗanda a cikin wannan halin na ƙaƙanika ya abinci ba su da, shi ke cewa a ɗebi dala miliyan 100 a je a samu mai jirgin sama wanda zai kama yawo cikin duniya. Don Allah akwai tausayi? Dala miliyan 100, sannan a ɗebi dala miliyan 50 a yi configuration ɗin jirgin. Kaga jirgin dai ya kama dala miliyan 150, biliyan nawa kenan na Najeriya? Ina tausayi yake? Amma wai saboda renin wayo, wai yanzu kowace jiha an raba tirela 20. Me amfanin tirela 20? Ko unguwar ka raba tirela 20 tana isa mu, balle duk jiha Sokoto a kawo tirela 20. Me za a yi da tirela 20? Shi saka ga gwamnati ta ce ta taimaka, amma taimakon bai da wani amfani. Saboda yanzu an kawo tirela 20 cikin jihar Sokoto, mutum miliyan nawa talakawa a cikin jihar Sokoto? At the end of the sai su kare da mai kwano biyu, kwano uku, mudu biyu, mudu uku. To mudu biyu ko mudu uku ko mudu biyar su kai da mutum da talauci. Don me kuɗin nan da an ka sayo shugaban ƙasa jirgi ba a ɗauki an ka sayo abinci da su ba? Kai inda kana da hankali, kana da imani, ina magana zuwa wata ƙasashe ga kanan da mutane suna mutuwa saboda yunwa? Kaga babu tausayi. To abin da ya kamata a faɗa ma shugabanni kenan. To amma an ka zo sai aka kawo mu gomu, mun zo mun ida ko ida sakowa, sakowa kun ka isa, sakowa kun ka isa, ku zo kuna mutane mun banza. Mun zo mun ida sako. Wani duk ga ɗazu ya ɗauko hoto Dr. Ahmed Gumi da Professor Ibrahim Makari da na Bello Yabo. Sai ya ce da gwamnati ta kira waɗannan da sun faɗa mata gaskiya. Nace ba mu ɗaya ba, ko waɗannan da sun ka zo suna iya faɗin gaskiyar. Kuma sun faɗi, sai dai yadda hanyar da za su faɗin ta kila ta bambanta da tamu.
To wanda bai ganin tausayi aka tausaya ma? Tsauri ya kamata a yi musu. A faɗa musu ba mu hita da nan, ba mu hita da Aso Villa sai ka faɗa mana abin da ka yi approving. Domin amfanin ku zo ɗaya ku ce kun faɗa musu, to da kun ku faɗa musu mi yayi? To kun dawo ku ba a yi komai ba. Ai ce haka yanzu mun tahun kenan. Aso, gidan shugaban ƙasa na gwamnati ba ne? To muna nan. Da mu da kai muna nan sai ka yi approving. Yanzu da mi da mi kai yadda za ka wa 'yan Najeriya wanda in mun koma za mu sai ka yi approving. Ka kire 'yan jarida, ka yi hira da su, ka faɗa mutanen Najeriya sannan muka bari gidanka. In ba haka ba muna nan. Inda ya kamata su yi kenan. To Allah ya shiryar da mu. To ina yake? Allah ya saka ma malaman da alkhairi. Sun yi ƙoƙari, sun zo sun faɗi. Sai dai za a karɓa ko ba za a karɓa ba, wannan Allahu a'lam. Shi to, yanzu an ce kowace jiha tirela 20. Shin tirela 20 mi za su yi? A tai a sawo abinci, Tinubu, a tai a sawo abinci, tirela 20 ba su isa. Tirela 20 ba su hicce mu da yunwar da muke ciki. A tai a sawo abinci. Ka ɗebi kuɗin nan tunda ba naka ba ne. Ko in yi na baƙauye. Baƙauye ya ce abin nan in ba na ubanka ba ne ce a baka, ya ce ta dace a bashi. Kaga tunda ba baƙauye nake ba, ni bai kamata in yi haka nan ba ko? To Allah ya shiryar da mu. To kuɗin dai na talakawan ƙasa ne, don haka mai da ruwa rijiya ɓarna ne. A sawo abinci tun mutane ba su ida mutuwa ba, suna nan suna mutuwa da yunwa. A sawo abinci tsakanin da Allah, tireloli 20 ba su isa. Wallahi ba su yi ba. Ko cikin garin Sokoto kan rabe tireloli, babu wani tirela 20, ba wani tasiri da za su yi, balle ka ce duk jihar Sokoto, duk jihar Sokoto tirela 20. To Allah shiryar da mu. Na kuka gano ba da gaske suke yi ba. To ina yake? Ina yake? Eh? Eh? Eh. Ina yake? Faman lam yaf'al dhalika, ko? Duk wanda bai aikata haka ba, fa alaihi la'natullah, tsinuwar Allah ta tabbata gare shi, wal mala'ika da mala'iku, wan nas ajma'in, da ta mutane gaba ɗaya. Rawahu Tabarani fil Kabir, Imam Tabarani ya rawaito cikin littafin sa Mu'jamul Kabir, bi isnadin hasanin, da isnadi mai kyau, wal lafzu lahu, lafazin nashi ne. Wa Ahmad, da Imam Ahmad, bi isnadin jayyidin, da isnadi mai kyau. Wa taqaddama bi lafzihi, wannan hadisin ya gabata lafazin sa. Wa Abu Ya'la, da Imam Abu Ya'la shi ma ya fitar da hadisin. Nace muku wannan hadisi hadisi ne sahihul lagairi. Ko? Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Wa rawahu Ibn Hibban fi sahih, Imam Ibn Hibban ya rawaito cikin littafin sa Sahih Ibn Hibban, mukhtasara, a taƙaice, min hadith Abi Hurairah, daga hadisin Abu Hurairah. Wa taqaddama hadithun, hakan ga kuma wani hadisi ya gabata, bi nahwi, kwatankwacin wannan hadisin, la Abi Barza, hadisin Abu Barza al-Aslami. Wa hadithun, da kuma wani hadisi, li Abi Musa, na Abu Musa al-Ash'ari, fil adli wal jawri, cikin babi mai bayani game da kwadaitarwa ga yin adalci da tsoratarwa ga zalunci. Mun yi shi kwanakin baya. To in kun koma za ku iskan ma kwatankwacin wannan hadisin. Wannan da yayi ishara wanda Ibn Hibban ya fitar, wannan shi ingantacce ne. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Hadisin ma ya inganta ko? Ka gani. Me yake nunawa? Cewa daga cikin abin da an ka nema ga shugabanni, wanda duk Allah ya ba shugabanci, su tausa shugabanni, su tausaya ma talakawansu. Don haka shugaba bai tausan talakawa nan ba shugaban ƙwarai ba ne. Shugaban ƙwarai shine shugaba mai tausan talakawa. Lokacin jiya ni ji ga huɗubar jiya, ni ji wani malami yana ba da labarin Sayyidina Umar, ga rediyo an ka sawo shi. Yace zamanin khalifancin sayyidina wanga sai kawa wani wa'azi ya zo ya mai da'a. Sai kawa wani wa'azi don Allah ka zo ka yi mai da'a. Wa ka taɓa jin yaƙiya da Umar lokacin khalifancin sa? Babu. Amma shugabanni, kai malam, Allah ya shiryar da mu. Abubuwan ba su ma da daɗi, abubuwan da ke faruwa. To sai mu tsaya nan ko? To abin da ni faɗi na daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shi yafe mini, shafe cikin zukata. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Duk abin da attashin tashina Allah ka kare Najeriya daga gare shi. Allah ka gyara mana tattalin arzikinmu. Allah ka gyara mana matsalar tsaro. Allah ka kawo mana tsaro ingantacce a Najeriya. Matsalolin da Najeriya ke fuskanta, Allah mun kawo ƙoƙon baranmu.
Mu bayinka ne, kai ne Ubangiji, babu abin bauta sai kai, ba mu da wurin neman taimako sai gare ka. Allah ka tausaya mana, ka gyara mana al'amuran ƙasar ga. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.